Shin ka san cewa idan kana son komar da WhatsApp naka zuwa harshen Hausa don ka fi fahimtar Hausa za ka iya? So bari in shigar da ku cikin bidiyon nan saboda in nuna muku yadda za ka yi shi a sauwaƙe ba tare da ka sha wahala ba, saboda akwai waɗanda suka fi fahimtar Hausa a maimakon Turanci. So by default WhatsApp suna zuwa a harshen Turanci ne. So idan kana so ka mai da shi a harshen Hausa don wataƙila zai taimaka maka wurin saita wasu abubuwa da baka gane su da Turanci. So za ka iya canja WhatsApp naka ya koma zuwa Hausa saboda ka caccanja wasu abubuwa, za ka fi fahimta sosai. Abu na ɗaya da za ka fara shine ka shiga WhatsApp naka inda yake, ka shiga kamar haka. So da zaran ka shiga, sai ka zo ka danna ɗigo ƙwaya uku na saman nan don ka yi accessing na settings, sai ka danna kan settings kamar haka. So sai ka yi scrolling, ba wahala. Gashi nan a nan, app languages. So da ka danna kan wannan na uku ta ƙasa kenan. Idan ka shige shi kamar haka, kun ga akwai option na Hausa language. So sai ka danna kan Hausa language. So kamar yadda kuke gani, yanzu komai ya dawo zuwa harshen Hausa. Kun ga a saman nan ana cewa asusu, tsare sirri da wannan hirarraki, sanarwa, ma'ajiya da data, harshen manhaja. So wannan shine hanya mai sauƙi. Kamar yadda kuke gani nan taimako ne. A wannan kuma gayyaci wani aboki. So kaga idan ka sassan su da Hausa za ka fi gane me yake nufi, wanda suka fi fahimtar Hausa sosai kenan. So wannan shine a taƙaice yadda za ka mayar da WhatsApp naka zuwa harshen Hausa. So idan wannan bidiyon ya burge ka, ku danna mana like kuma ku yi following saboda za mu ci gaba da kawo muku videos irin waɗannan. So mu haɗu a wani bidiyo na gaba.